Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas, daga Sa'd dan Abi Waqqas radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, ɗaya daga cikin wayanda aka yi wa albishir da aljanna. Qala ya ce la inni, qala ya ce inni la awwalul arabi, ya ce ni ne farkon balarabe rama bi sahmin da yayi harbi da kibiya fi sabilillah, wajen jihadi fi sabilillah. Ni ne farkon balarabe da yayi harbi da kibiya a wajen jihadi fi sabilillah. Wannan kuma ya faru a shekara ta farko bayan hijira. Kun san lokacin da ake Makka babu jihadi ai, lokaci da ya cutar da musulmi su haƙura, fasfa anhum wa qul salam. To da aka yi hijira aka dawo Madina, nan ne Ubangiji ta'ala ya ba da izini suna iya rama abun da aka yi musu. Aka saukar da uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna la ala nasrihim laqadir. So da haka waɗanda suke jihadi, waɗanda ake zalunta musulmi, an musu izini su rama. To wannan bayan an koma Madina ne. To a shekara ta farkon manzon sama sai shirya sariya, wato yaƙin da ya tura wanda shi bai je ba, zuwa ga wani wuri da ake ce masa Rabigh. Har yanzu wurin yana nan inda ake harama da aikin haji. Ya tura su Rabigh, ya ce su je su tari su wa'annan kafurai ɗin a gwabza yaƙi. To da aka tafi, Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikin wannan tawaga ɗin. To da suka je sun yi harbi harbe harbe ne da kibiya, amma ba a yi sara da mashi ba. To da aka zo ana harbin, Sa'ad bin Abi Waqqas shine farkon wanda ya harba kibiyarsa zuwa ga kafirai. To wannan yaƙin kuma an yi shi kafin a yaƙin Badar. Kafin a yaƙin Badar, a shekara ta biyu aka yi yaƙin Badar, wannan kuma a shekara ta farko ne. To kaga shine jihadi kenan na farko wanda aka yi harbi a ciki. To shine ya ce ni ne farkon balarabe da ya harbi fi sabilillah. Wato wannan yana nuna wata ran za ka iya faɗan falalanka in ta kama, in ta kama ba, amma kuma ba kowane lokaci ba. Amma in ba ta kama ba ka faɗa, to wannan neman ɗaukaka ne, ko kuma kana yawan faɗa, to wannan son a sani ne. Kaga a nan za ka faɗi babu nauyi. Amma wata ran in ta kama sai ka faɗa.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.